Kulle ya sa muka rufe visiting day, haka ya sa muka rufe mai martaba Sarkin Gombe. Mai martaba Sarkin Gombe yana hanya zai zo Gombe, zai zo office ɗin shi, ya ce ba zai gan shi ba. Haka dole muka kira muka ce malam yana da uzuri, an kira shi a Bila, ya tafi Bila.
Wata sabuwar rikici ta sake ɓarkewa, ko in ce saɓani na siyasa a jihar Gombe, biyo bayan wannan matashi da ya fito, wanda yana ɗaya daga cikin makusanta Professor Isa Ali Ibrahim Pantami lokacin yana minista, ko ma in ce lokacin yana DG na NITDA. Ya fito ya yi wasu maganganu kai tsaye, ya ambaci sunan wato Sarkin Gombe, ya ayyana a matsayin ɗaya daga cikin waɗanda Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ya wato ainihin yaudare sa ta hanyar amsa wato ainihin cewa zai kawo masa ziyara ofis ɗinsa. Sai da ya zo kuma sai wato Professor ya ce a ce masa ba zai samu daman ganinsa ba, wanda wannan magana ta da ƙura kamar yadda kuka ji takaitacce. Wanda wannan abu da ya faru ya baya ya bayu matasa na gidan Professor Isa Ali Ibrahim Pantami suka fito da wasu takaddu waɗanda za su zamto kamar taskiya ce ga shi Professor Isa Ali Ibrahim Pantami daga masarautar jihar Gombe, wanda hakan yana nuna ko kuma yana engaging ɗin wato masarautar Gombe kamar cikin da'irar siyasa ne. Wannan dalili ya sa masarautar Gombe, mai martaba ya yi umarni aka rubuta takarda kai tsaye aka kai wa Professor Isa Ali Ibrahim Pantami. Kamar yadda kuke ganin wannan matashi wanda yake ƙoƙarin kare muradun Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ya fito ya yi bayani masu kyau tare da ba da haƙuri da shi mai martaba Sarkin Gombe cikin ladabi da girmamawa akan wannan takarda, tare da wato ainihin ɗaukan alwashin cewa insha Allahu ta'ala ba za a sake samun irin wannan daga ɓangaren su ba, kamar yadda kuka ji. Ɓangare guda kuma akwai wasu matasa ko kuma wani bawan Allah da ji an tattauna da shi, ba zan iya ambatan sunan shi ba, zan kawo bidiyon sa, zan yi tsokaci a kansa insha Allahu. Matashin ya tattauna ne akan cewa za su ɗauki matakin shari'a da shi wannan matashi tsohon ɗan gidan Professor Isa Ali Ibrahim Pantami da ya fito waɗannan magangana, mai suna Afan Buba Abuya. Yan uwa masu kima, waɗannan dambarwa duk sun faru ne a cikin wannan sati. Muna fata Ubangiji ta Allah ya kawo ƙarshen wannan matsala, wanda akwai takarda a rubuce da wato masarautar Gombe ta rubuta kai tsaye ta tura zuwa ga Professor Isa Ali Ibrahim Pantami. Akan wannan takarda wannan matashi magana dangane da abin da ya shafi engaging masarauta. Mun riga mun sani ita masarauta iyaye ne, kamar masarauta uba ne ko uwa ne, wadda dukkanin 'yan takarkaru da suka fito takara 'ya'yanta ne. Ba za ta ce ba ta son wannan ko tana tare da wannan ba. Duk wanda Allah ya bashi nasara tana tare da shi, wanda ma bai yi nasara ba tana tare da shi. Akan haka aka san fada tana ƙaunar ci gaban 'ya'yanta, 'ya'yan garinta, 'ya'yan jihanta. Muna addu'a Allah ya ƙara wa mai martaba Sarkin Gombe lafiya. Saboda haka yanzu zan sanya mana cikakken bayani na wannan matashi da ya yi akan wannan takarda da ta zo daga masarautar Gombe zuwa ga Professor Isa Ali Ibrahim Pantami game da siyasansa ko game da engaging din masarautar. In ya so daga baya da mu sa a fan shi ma a saurare sa. Ga bidiyon insha Allah.
Muna ba wa fadan mai martaba sarkinmu, ubanmu, giwa Sarkin Gombe, Ubangiji ya ƙara maka lafiya, haƙuri. Abubuwan da suka faru a baya, duk da yabo ne wanda muka samu daga ita kanta wannan fada mai albarka na yada commendation letter da mai martaba ya bawa shi kanshi mai gidanmu Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, duk da abubuwan alkhairi ne, to amma muna ba wa wannan fada haƙuri, muna ba wa giwa haƙuri, muna ba wa mai martaba haƙuri. Ba sai ka yi laifi ko ka jawo fada ciki ne ya nuna ka shigar da ita siyasa ba. A'a, ka yaba mata ma, ka nuna yabo a matsayinka na wanda ya tsaya takara, shi kanshi ka shigo da fada cikin siyasa ne. Kira ga 'yan tafiyar Pantamiya Movement ga baki ɗayansu na duniya, na Najeriya, na jihar Gombe. A matsayinmu na mutane masu da'a, masu tarbiyya, masu biyayya ga masarauta, musamman masarautar mu ta jihar Gombe, Allah ya ƙara wa giwa lafiya, Allah ya ƙara maka martaba, ya ƙara wuce maka gaba. Wato kiran da aka yi daga cikin fada a jiya, abun da ya shafi maganganu da ɗan agaji ya zo ya dragging masarautar mu ciki, abun da nake so na ɗan mana tambihi mu 'yan gidan Professor Isa Ali Ibrahim Pantami shine, da farko muna ba wa fadan mai martaba sarkinmu, ubanmu, giwa Sarkin Gombe, Ubangiji ya ƙara maka lafiya, haƙuri. Abubuwan da suka faru a baya, duk da yabo ne wanda muka samu daga ita kanta wannan fada mai albarka na yada.
Commendation letter da mai martaba ya bawa shi kanshi mai gidanmu Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, duk da abubuwan alkhairi ne, to amma muna ba wannan fada haƙuri, muna ba wa giwa haƙuri, muna ba wa mai martaba haƙuri. Ba sai ka yi laifi ko ka jawo fada ciki ne ya nuna ka shigar da ita siyasa ba. A'a, ka yaba mata ma, ka nuna yabo a matsayinka na wanda ya tsaya takara, shi kanshi ka shigo da fada cikin siyasa ne. Wanda a maganganun da aka yi, mun yi nazari sosai, mun duba kuma mun ga eh lallai ko da yabo ne mu zo mu ɗauko fada a tafiyar mu ta siyasa mu nuna cewa gashi ta mana kaza, kuskure ne. Kuma insha Allahu ba za mu sake ba. Al'ummar mu ta gidan Professor Isa Ali Ibrahim Pantami gabaki ɗaya, ana shawartan ku kuma ana umurtar ku. Wannan takarda ta commendation letter da mai shi mai martaba ya ba da uban ƙasa, wai ba Professor Isa Ali Ibrahim Pantami lokacin da yake gudanarwa da aikinsa na minista ko dijinsa na NITDA, dan Allah daga yau kada a sake yaɗa ta. Mu yi haƙuri kar mu sake yaɗa su, saboda martaba wannan masarauta tamu, saboda girmama ta, saboda bata ba girmanta. Kuma insha Allahu mu masu biyayya ne ga wannan masarauta, mu masu miƙa wuya ne, kuma masu sauraron umarni ne da gyara daga gare ta. Duk wanda muka ji wannan fada ta masa, ta ja masa kunne, to mu ma za mu zauna tsam, mu nitsu, mu ga kai to mu mun yi wani laifi. Idan muna tunanin muna wani abun da ba daidai ba, sai mu duba jawo wancan kunne da fada ta yi, sai mu zo ma mu gyara zaman mu. Insha Allahu muna yi wa mai martaba alkawari, insha Allahu ba za mu sake ɗaukan wani takarda na commendation na yabo ta mu sake haɗawa ba, insha Allahu. Kuma dan Allah duk wannan tafiyan Professor Isa Ibrahim Pantami mu kiyaye wannan. Allah ƙara wa mai martaba lafiya, Allah ƙara wa giwa lafiya. Assalamu alaikum.
Uban ƙasa sarkin Gombe daraja. Kowa ya san yadda sarkinmu uban ƙasa yake da son ya ga ɗan Gombe in yana ofis ko yana kasuwanci yana ci gaba. Kowa ya san shi mutum ne mai son mutane, mutum ne mai son ya ga mutane suna, yana da alaka da mutane wayanda suke abun da ya dace. A lokacin kowa ya san yana ƙoƙari ya ga ya zo wajen malam, amma kuma an yi ɗaya biyu, giyan mulki ta shiga. Giyan mulki zan kira abun, dan daga farko ya zo ɗaya biyu yana yaba masa irin, yana ƙara mar ƙarfin gwiwa yanda yake gudanar da abubuwansa. Amma daga baya ya zo ya ce kamar yadda ya kulle ya sa muka rufe visiting day, haka ya sa muka rufe mai martaba sarkin Gombe. Mai martaba sarkin Gombe yana hanya zai zo Gombe, zai zo office ɗin shi, ya ce ba zai gan shi ba. Haka dole muka kira muka ce malam yana da uzuri, an kira shi a Bila, ya tafi Bila. Muka danne, amma su mai martaba sun gane, tunda mun je fada a wani sallah muna zaune, aka zo aka ce malam ya tashi a wannan wajen, bakon sarki wani MD na Tore. Ni baki da baki malam ya gaya min, ya ce kai baka san me suka gaya ba, MD na Tore kamfanin taki shi zai zo ya zauna, suka tada ni a kujera. Su sun yi haka ne na sani, saboda sun san me aka yi wa mai martaba. Ko ba handa za a yi yanzu yau ka je ka ga ido mai martaba a matsayin ka hana shi ya ganka kana ofis, ka zo ka kuma kana ce masa ka zo ka neman alfarmarsa a jiharsa, kana neman support ɗinsa ka zama gwamna. Ta ina za a fara zuwa fadarsa ma tukunna? Mu ga.